Kafin rana ta faɗi.
Kafin rana ta faɗi.
Bichi TV and Radio.
Wai wai wai, lokaci ya yi wai makara ta danna limami. Shirin Kafin Rana ta Faɗi shiri ne wanda yake cike da ma'ana da barkwanci da nishaɗantarwa, sannan kuma da harka ta ɓangaren daba. Wannan shiri mai suna Kafin Rana ta Faɗi shiri ne ƙayataccen shiri. Kuna iya samun mu ta YouTube channel ɗinmu mai suna Bichi TV and Radio, ko kuma ga masu son su shiga cikin wannan shiri ko ba da shawarwari suna iya neman mu ta wannan lambar wayar. Don haka sai mun ji daga gare ku, a sha kallo lafiya.
Ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.
Kafin rana ta faɗi. Muna ɗora shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Saboda haka duk masu sha'awar su shiga cikin wannan shiri, suna so su bibiye mu ta wannan, to su neme mu ta Bichi TV a rediyo Kafin Rana ta Faɗi.
Kafin Rana ta Faɗi.
Bichi TV and Radio.
Malam Inuwa, Malam Iro.
Allah na wari.
Ya harkoki?
Yan wallahi sai Lafiya lau wallahi.
Ya kurum ne rayuwa? Madalla, sannu sannun ku.
Da Allah kauda fa.
Lafiya kuke neman kauda?
Eh, lafiya kalau wallahi, sai godiya.
Ikon Allah. To yanzu dai barowa ta gida, lallai na baro kauda na gida hakika.
To bari mu je mu same
Insha Allah, to shikenan.
Kafin rana ta faɗi.
Ta manta shirin na Allah ne, komai sai Rabu yayi. Ta ɗauka rayuwarsa tana hannun da mugun tunani. Ta manta shirin na Allah ne, mutuwa sai Rabu yayi. Ki ji tsoron Rabbana Allah, hajiya, shi ne yake yi. Ki tuna duka dukiyar da kike magana ba ta kice ba. Kafin Na ta faɗi.
Kai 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 kai, dakata.
Waya marigaya kafin rana ta faɗi. Burin hajiya.
Kai, wannan mutanen in dai haka za su yi a garin nan ba za mu ƙyale su ba. Irin wannan rashin mutunci haka ba dare ba rana. Allah ya
Salamu alaikum. Malam Kauda.
Salamu alaikum. Am, ina gajiya. An tashi lafiya? Lafiya ba gajiya.
Dawa gurin ka muka zo.
To lafiya kuwa?
Lafiya lawallahi. Daman maganar kan yaron nan ne, yan iskan garin nan.
Eh.
Asan sun buge ni, sun buge wancan.
Kai yanzu sun buge ka, kai ma sun buge ka.
Wallahi Allah ka riga ni.
Sun buge mu.
To shi yasa dai yanzu muka zo mu same ka mu ji shawarwarin da za a yi.
Eh.
Saboda gaskiya wannan abin da suke yi ya kamata a ɗauki mataki a kansu.
Ah, to ai dai za ku ba da gudunmuwa. Ai dama hannu dai baya ɗaukar jinka.
Gaskiya ne.
Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi. Maganin waɗannan 'yan iskan ba wani abu ba ne.
Shi yasa muka tafi don mu zo mu ba da gudunmuwar mu 100% a yi. Magance wannan matsalar.
Wannan ba wani abu. Kar ku manta. Allah baya taimakon azzalimi.
A sosai ma.
Ku jajirce. Duk inda azalimi yake, Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani da yawa, baya son sa, baya ƙaunarsa, baya taimakon sa. Saboda haka waɗancan azaliman duk ba wani abu ba ne, za mu karkaɗe su.
Ku ba Allah ya ku zo ku fitin duka yi.
Ka gani? Ba ciɗi babu satsada, na ji an ce an sha koko a can, har ma wani aka yi wanka da koko.
Wallahi.
Gaskiya dai sai dai yanzu mu yarda kuma mu roƙi Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara.
Allah kare mu.
Kowa ya koma gurinsa. Duk mutumin da ga ya tunkaro mu, akwai alamu a kai. Ƙaraso. Me ke tafa da kai?
Uga.
Me ke tafa da kai?
Na zo ne akan wanda kuke nema ɗin nan. Ina so ni ma in ba da gudunmuwata akan shi. Saboda lokacin da ina birni ya watsa min kwata yana cikin mota.
Kai dakata! Kar ka yaudari kanka, ka yaudare mu. Za mu iya ƙarar da kai kuma mu ƙarar da danginka.
Oga, da a ce akwai a yaudara a tare da ni, ba zan nufo ka ba.
Haka ne.
Ni ma ina so na ɗauki fansa a kan shi. Saboda haka na zo gurinka.
Idan har ka ba mu goyon baya, za mu baka goyon baya. Amma ka sani cewar kalli waɗannan gaba ɗayansu. Ka san cewa za su iya cinye ka ɗanye. Ban wayarka, sa ma lamba ta. Kai, daga yau ku shaida wannan ya zama namu, ya zama mutumina duk inda ku gan shi. Ba cin amana sai dai alheri.
Shi kenan oga, an gama. Sai ka ji ni.
Ba komai. Kar ku ga cewar wannan da ya zo yanzu na yarda da shi, na ɗauke shi amini. Ba za mu taɓa yarda da shi ba sai ya cika mana aikin da muka san shi, shi ne za mu yarda da shi. Don haka yanzu ma ku zo mu gurin nan.
Alhaji, ai nake gaya maka irin barkonan nan mai kyau ne.
Allah malam Kauda.
Wallahi kuwa wannan fa in gaya ma wai ɗiban farko ake ko akuya uku ne ma?
Inda nake son ka kenan, in na baka amana akwai kula aiki.
Amma wa alaikum salam.
Malam Kauda.
Na an barka da hasken fada, ina gajiya? An tashi lafiya? Lafiya lau. Ya mai garin?
Ai na wuce can, shi ne na hange ku tare da Alhaji ba.
Wallahi kuwa.
Eh, ya dawo?
Ya dawo.
Ya dawo lafiya?
Lafiya lau ya dawo.
Ina fatan dai Kauda ya dan gaya maka abubuwan da ya faru bayan gari.
Ya dinga mai bayanin ya gaya mu.
Ya gaya maka?
Ya gaya mu.
Da kai da shi kun haɗu kun haifar mana da fitina a gari.
Kaki. In Allah da za mu gyara ta.
Saboda haka mai gari mun gaya masa, har ma an gayyaci Kauda, na ga yana da saroro da abun.
Eh.
To mu ko ba za mu yarda ba.
To.
Saboda haka duk matakin da za mu ɗauka.
Eh.
Za mu ɗauka, saboda ku ɗauki matakin gyara.
Ba matsala sarkin fada.
Yawwa, to
Allah da za mu shiga cikin ƙoƙarin da za a gyara.
Yawwa, to shi Yawwa.
In Allah ya yarda. Yawwa.
To ni sai an jima.
To madalla, an gode. Allah saka da alkhairi. Hasken fada.
Ya aka Alhaji?
Kin fada. To ga wannan.
To shi ke.
A wannan.
To madalla.
Yawwa, da Allah ga.
Na samu mai gari, za mu tattauna da shi kuma.
To godiya nake.
Za mu ɗauka.
A gaida mai garin. A gaida mai garin. Yana so.
Gaskiya Alhaji ka burge. Kaga ka bani sata masa. Ai duk wanda zaka bashi ya karɓa, ai an wuce lissafinsa.
To Kauda, dama ai alfanan arzikin kenan.
Gaskiya.
Ni lamarin nan gaba ɗaya ni in na wani lokacin na yi tunani ya abin ya ruɗa ni. Gashi kuma ranka ya daɗe na zo na ga baya nan kuma ba yaro. Yawwa, ga wani yaro. Kai, zo da Allah. Kai yaro. To, zo. Yawa, da Allah. Shiga gidan nan ka ce ranka ya daɗe ana sallama da shi a waje, kaji? Eh, Allah ya ma albarka yaro. Allah ta yana gida. Allah sa yana nan.
Yawa, baba gashi nan.
To, yana zuwa ko? To na gode kaji? Na gode. Na gode yaro.
Yawa.
Allah ya ma albarka.
Yawa.
Ko aike.
Baba? Kai ne a gari?
Eh.
Barka ne.
Ranka daɗe, Ya jama'a?
Ya gida, lafiya lau, lafiya lau. Lafiya alhamdulillah.
Lafiya alhamdulillah.
Ina gida sai yaro ya aiko aka ce na yi bako.
Wallahi ni dan ma na zo ne a gurguje da dan wasu maganganu.
To wani irin maganganu?
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya hidin Ya mutanen gida?
Ya gida? Ya jama'a?
Lafiya alhamdulillah.
To madalla. Wani irin maganganu ne baba?
Wa. Ranka daɗe, ka san da muna tare da mai ɗaki.
Eh.
Kuma yau matsala gobe matsala. To shine ya zamto aka rabu. Da aka rabu shine na yi tunani.
Ikon Allah.
Naga tunda mu maza ba idda muke ba ko?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya
Na yi tunani na yanke shawara kwari na sake yin aure.
Wannan gaskiya ne.
To shine nace ba mu jin maganan nan sai kai.
To ai ko ka kyauta.
Yanzu na yanke shawara zan yi aure mai gari. Kuma hasali ma na samu matar da zan aura.
Ka samu matar?
Eh.
Wannan gaskiya ne.
Na samu a nan wani gari Kundubari.
Kundubari?
Eh, sunan ta Kumatu.
Kumatu?
Kumatu.
Ai wannan gida ne na arziki.
Yanzu dai ranka daɗe mun yi magana da ita, ta ce mun ita a shirye take.
To a shirye take?
Ko da wani lokaci idan na shirya a zo a ɗaura wuri.
Magana ɗaurin auren ya za'i?
Ta ce ita a shirye take ranka daɗe. Ko gobe na ga ina a shirye nake nema za a ɗaura wuri. Akwai alhajin kwa da muka yi magana da shi tun wancan lokaci. Ya ce mun in haka ta kasance ni na aika mar zai ba da.
Wannan mutumin arziki ne zai iya.
Alhamdulillah.
Wannan mutumin arziki ne.
To ɗazu na aika ya in gida baya nan ya fita. Aka ce ba zai daɗe ba. To shine nake son idan na gama magana da kai in na koma sai na ƙara turawa.
Eh, haka din yana da kyau.
Eh, idan aka kawo kuɗin ranka ya daɗe ne fa a yau. A yau ɗin nan fa za a je a yi komai. Gobe ɗaura aure.
Gobe ɗaura, to ai ka san kuma akwai doka.
Eh.
Saboda harkar zamanin ni ba a ɗaura aure a nan sai an zo an yi gwajin na irin na zamani.
To awo ko?
Ya ƙwarai.
Yawwa ƙwarai, sai an gwada, sai an gwada jini.
Wannan sai an yi gwaji.
Eh, haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Ba dan komai saboda harka ta zamani.
Eh, wannan ba komai.
Yawwa.
Ni ai na yarda da kai na ranka ya daɗe. Amma kuma hakan ɗin da ka bani ba shawara ne, ko da ba dan ni ba dan ita ma.
Yawwa.
Ko ba ka ba?
A dan gaba
Kuma dan ita ma ko dan ni duk gaba ɗaya duk gwara a gwada mun magana lafiyar mu.
Wannan shine. Yawwa. Kamun a ɗaurin auren nan ka tabbatar da an yi gwaji.
Ba komai. Ranka ya daɗe, ni a yau ma idan kuɗin nan suka zo da yamman nan za a je a ɗau in a gwado.
Kwa.
To kuma shine nake tunanin ranka ya daɗe idan an gama duk wani abubuwa. In Allah da dai aure zai tabbata.
Eh. To alhamdulillah.
Awon kuma za a yi shi yau in Allah da.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Eh, ni zan koma in koma saboda kan na je in ban aika da wuri ba ko.
To.
Nan da muka je muka sha wahala, ba ya samu wani abu daga ciki.
Dama lokacin da zan fito na ga mu ran ta bai so ban san harkar nan, wallahi akwai matsala.
Ran lara ka gaya mutane maganar banza. Kowa fa yana da iyayen nan fa. A za ku riƙa shigo mana zancen iyaye saboda an ɗauke ka an je daji. Ɗau wahalar da bata kai wahala ba, kana gaya mutane wata magana. Kan ƙara jin wannan maganar da Allah.
Da Allah ku dakata ku ji, oga fa ya raina mana wayo. Na rantse Allah da za ku tsaya ku yi tunani da kyau, za ku san ya ɗau ya raina mana wayo sosai, wallahi ya raina mana hankali. Tura Allah dakata maran, ga wannan munafikin nan ya taho mai kare mai cinnaka. Ba ruwan mu da wani mai kare, ba ruwan mu da wani mai cinnaka, mu duk wanda ya mana kawai ya zuba mu wallahi. Duk yanda aka yi wa'annan akwai munafuncin da suke kulla, ni kuma duk yanda za a yi na gano munafuncin da suke kulla.
To, ni ka na
Baba, au, shi ke faɗuwa ma ta zo ne zama.
to.
Kai, komanda, zo, bismillah mana.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Ranka dai, barka da yammaci.
A'a. Sannan dai komanda, bijilanti ko?
Wanda bulun ta ƙwarai.
Da zan mar bayani.
To.
A ran kai daɗe. Abin da ya sa muke ta son ganin ka tun ba yanzu ba, akwai matsaloli ne da suke faruwa a garin nan na mutanen da suka shigo bara gurbi suke so su ɓata mana yaran gari. Akwai wasu matasa da suke da wasu gashi a kace ko cako, sannan yaran nan ba su da tarbiyya, suna yawo da wuka da adda da wani abu mai dogo mai kamar lauje, suna bi suna razana mana mata da ƙannanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Hasali ma idan yara sun fito da kayan sayarwa sukan zubar da shi. To shi ne nake muka yi magana da mai gari akan za a nemo mutumin da za a nemo ka a sami yara ko da guda 10 ne, sai a yi musu horo ko da 15 ko 10, a yi musu horo a haɗa da naka a ji a tunkari mutanen nan.
A ƙara.
Kuma duk mutumin da ya gagara ranka ya daɗe, ku yi masa harbin tsuntsu. Ko?
Wai su yaran nan iya na cikin garin nan ne ko kuma baki ne suke ɗebo su haya?
Baƙi ne, ba musamman daga ina suke ba.
Gaskiya to dole a ɗau mataki a kansu.
Yawwa, to shine muka ga cewar kamata ya mu samu haɗin kai daga ɓangaren ku mu a yi maganin su.
Gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da ya gagara ranka ya daɗe, ku yi masa harbin tsuntsu. Ko?
Gaskiya ne.
Eh.
To insha Allahu baba, ni ina da yara wanda nake da su horarru, kuma insha Allahu zan ƙara ɗiban wasu sababbi
To haka ne.
Da kamar mutum 10.
kamar mutum 10.
Eh, haka ne.
In aka same su, su ma za a zo a ɗan same su a ba su training.
Haka ne.
In ya so sai mu tunkari mu yaran nan domin mu samu mu fasa su yanda ko kaza su gani a cikin garin nan ta fi ƙarfin su taɓa ta.
Ƙwarai kuwa. Shi ne na cin Allah yadda wannan abubuwa zai zo mana da sauƙi tun daga ka a gari.
Baba, kun ba mu izini ko karya ta kama mu karya yaro.
Ko harbin tsuntsu ne ku masa.
An gama baba.
Eh, kumar.
An gama.
Ko wani yaro ne.
To baba, amma ka san sha'ani tunda muna da buƙatar ƙarin jama'a, akwai yanayi na kayan aiki wanda kuma a rayuwar nan sun dan mana ƙaranci.
Haka ne. Haka ne.
Wannan ba matsala, ka zo ka same ni. Wannan duk abin da ya kama ku same ni.
Na'am, to shikenan yalla bai,
Ku same ni.
Eh.
shikenan.
Kayan aiki da duk wani abu da zai taimaka muku, ku zo ku same ni a hirye nake.
Na'am. To shikenan yalla bai.
A hirye nake.
Insha Allah za a san yadda za a yi. Kuma Allah zai mana maganin su.
To Allah taimaka. In Allah da Allah taimaka.
Allah zai mana maganin su. Yawwa, kuma baba addu'a da ake ta mana a dage mana ita a ciki a gari.
Eh, gaskiya ne.
A dage mana da addu'a.
Muna nan muna yi.
Yawwa, Allah ya ba mu nasara akan su.
Amin, amin, amin.
Ai tunda muka samu wannan dama daga gare ku manyan gari da hukuma ta gazance, ai wannan magana ta kare da izinin Allah.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, in Allah da magana ta kare da izinin Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa, Allah ya taimake mu.
To amma amma
Allah ya taimake mu.
Ku sauka lafiya.
amma amma na to shikenan.
Sauka lafiya.
To baba, a sauka lafiya baba.
To zan tafi. To na gode. Na gode.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya baba.
Na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya.
Allah ya kare.
Na bar ku lafiya.
Allah ya kare. To shikenan Allah bai. Shikenan Allah bai. Gaida gida.
Jiya mun je mun samu kauɗa ni da Iro akan mutanen nan da suka addabi mutane a garin nan.
Ni ma fa sun yi min fa.
Ina daji ina kiwon shanu suka zo suka same ni suka tuɓe min kaya.
Wallahi ni ma sun yi min fa. Ina nan bakin kasuwa suka zo suna duka suka barar da kunu suka watsa min a jikina. Yanzu dai an yanke za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a je a tinkare su a yaƙe su. Ni na wannan na shirya zan ba da gudunmuwa 100% kan a je a yaƙi mutanen nan. Zan iya koma menene.
Don haka ne ma a shirye nake kawai da in ba da gudunmuwa domin a yaƙe su.
Gaskiya ne wannan abin yayi za kuma iya ba ma kawai su zo su addabi mutane
muke so da sai a gaskiya fa ni ma kawai na a shirye nake za mu iya duk abin da ya kamata yi.
Shikenan ba matsala.
Godiya muke.
Sai ka ji.
Ranka daɗe. Ya gari ta yi lafiya lafiya alhamdulillah. Kai yaro zo nan.
Assalamu alaikum.
Baba.
Ku zo ku gano ko baba na gida. Sai na neman sa.
To. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Gudu baba.
To ku shigo mana.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. To Allah ki rufe mun kuɗin nan. Eh, ki rufe min shi.
Eh baba.
Sannun kuɗi. Yawa sannun kuɗi.
Na wuni.
Lafiya. Wannan lafiya. Lafiya kalau. Sannan madalla.
Za mai gari ne ce na neman ka.
To yanzu?
ba da Eh.
To shikenan. Kai ni ban gane ku ba, kai ɗin nan ne?
Eh, dan wajen mai gari ne ne.
Dan wajen mai gari. Amma Allah sa in yi mutu ba kai za a naɗa sarauta ba.
Ba ni ne. Ba kankanta ne.
A'a, ba kankanta kai ba yaro. Amma ai da kunya a nuna ka a ce kai ne sarkin garin nan. Wala da kunya.
So da baba.
Ha ba yaro ba kai fasalin sarauta ba yi. Wallahi kai kuma fa.
Ai baba ni na wajen sa nan da hasken fada ne.
Kwamma kwamma kenan. Kwamma kwamma. To shikenan ku je zan zo.
To.
Eh, ku ce ina gaishe shi zan zo.
To. A ce me kana zuwa?
Eh, ina zuwa. Ina zuwa.
To.
Kan uba. Kan uba. Yanzu wannan aka ce an naɗa a sarkin garin nan. Shi ne sarkin garin nan, a nuna shi a matsayin sarkin garin nan, ai daga ranar zan fita in bar garin.